Mahadi Nurullah ɗan Hassan ɗan Narjisu. Mahadi Isa ɗan Maryama. Zo ku yi cetonmu mai lokaci. Sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Baratun min Allah wa rasuli, makiya Allah ku dakata. Alladhina a'adtum min al-mushrikina, ko fuskar ku an gaji.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Wa azanun min Allah wa rasulihi yawmal hajjil akbari anna Allah bari wa rasuluhu, ga waɗanda ginsa sun kaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Ban taɓa jin sayin bayayan da tamkar wannan wanda je a kansa na yau ni ma ku zaci wanda ya jawo zalinsa aka ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Salati ya Allah da ɗa annabi da iyalai na ta shurafa Ali da Fatima wasan Hussein, sanya wani yakinsa aka ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Can Usman Fodi kuma inu motsawi kayan aikin kudu kuji Amadu Tijjani Jilani Kaulahi, waƙa gadon ku mun kaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Da Nasira Alkabari malamin mijin zina, waƙa kayan kuce da ita nake rushe waɗanda sun kaja sai da fuskarta sun kaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Mai baki kamar dubura sani, ka daina gangancin suka ga Zakzaki da kai da masoyanka masu bai maza duk burori nasu tsokaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Haushin Allah kuka ji kun kashe Zakzaki, amma ya tsallakar da shi a hasidu Umar inna Aisha ka an kadu sai kayan ku za ku ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Mun sanar da wa biya su jawa sani kunne in ƙaunarsa sun kai ko mulki ko gata ya taɓa Zakzaki, Uzairu ubansa zanaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
A dan haka Allah ya yi ni domin na kara a ba madamidi baki ya tsakar rezar da ko kana da tauri in ta taɓa ka za ta ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Da kai ɗan gata ne tsanin rijiyar lemo sayar ko bai da shi wa in uttum uduna da masu tallaba ma kan baban ku zana ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan
Dan haka Allah ya yi ni domin na kara Abu Hamid da Ahmadi, baki ya sakar rezar da ko kana da tauri ta goge ka za ta ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki, ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan, ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Kuma ga maganar sai da ya yi zan sakawa al'umma, ku zo ku ji, na sanya ta mai baki kama da dubura, ku ji in zalinsa hankaci.
Wanda suke mun san cewa kiyayewan Allah ta'ala ne, wanda Allah ta'ala shi ke rayawa, shi ke kuma ba da lafiya. Banda haka ba ainihin bayan za a ce a harbi mutane da harsasi, a bar su da a tsare su da harsashi har tsawon shekara 6, sannan kuma su fito a hana su fita har na tsawon shekara 2, sannan su kasance suna nan da harsashin kuma suna nan lafiya. Wannan nufi ne na Allah ta'ala. Domin je da abubuwa da daman gaske na batun lafiya, musamman muna batun shi harsasai ɗin nan. To amma cikin ikon Allah dai, kamar da mutum sun cewa ita malama akwai harsashi guda ɗaya nata bai fashe ba, yana nan a jikin, har yanzu yana nan a jikinta, ba a cire ba. Duk harsashin lokacin ya samu wuri ya zauna, wani lokaci akan bar shi sai lokacin da ya dace ya fice. To yanzu ya dace ya fice, amma saboda ayyuka daban-daban da aka yi mata, an ga cewa dole a jinkirta cire harsashin sai wani lokaci. A don an yi mata ayyuka, jiki ba zai iya ɗaukan aiki a ta yin masa, musamman ana yi a ƙarƙashin anesthesia, mutum ba zai ba a yi ba a ta mashi ba. To an yi mata ayyuka kamar daban-daban wanda yake sa dole yanzu cikin dole a shi sai ya huta, sai bayan wata kamar 6 akalla kafin a sake wani aiki a cikinsa. To ni ma kaza daga ainihin ni ma da aka dudduba, alhamdulillah, aka kamar da za dan wani bayani lokacin maulidin sai da Zahara, wanda za ku gan shi a cikin bayanin nake cewa ainihin harsasan da aka samu a jikina sai aka ga suna ta ɓacewa, har ya zama yanzu akwai guda uku a ka, akwai kuma waɗansu kamar wajen guda tara a ƙafa, akwai wajen kamar ɗan 10 kuma a ƙafa, a hannu kai ta ce a hannu da ƙafa. To amma ɗan kuci-kuci ne a ƙasar suka yi gwaje-gwaje, suka ga duk jijiyoyin da suke kai saƙo ƙwaƙwalwa suna kaiwa, kuma dai suka yi tunanin cewa cire su ma zai iya sababa wani matsala, don in ya zama harsashi ya zauna kuma bai hana jijiyoyin da ke kai saƙo aiki ba, tana iya in aka zo aka taɓa ya taɓa jijiya, musamman wanda yake kusa da ƙwaƙwalwa. Suna tunanin cewa kila cire shi ya zama ya ba da matsala, gara tun da bai ba a samu wani ba a samu ya hana wani abu aiki ba, to a bar shi kawai. Musamman kuma da yake Allah ta'ala ya raba ni da guba ɗin, wanda yake da guba ɗin da aka taɓa gwadawa aka ga ya kai 144, wanda aka ce ɗan adam ya kamata ya zama nasa kada ya wuce 10, babba kenan, bai kamata ya wuce 10 a jikinsa ba. To amma ni sai da ya kai 144. Amma duk da haka nan cikin ikon Allah ana ta gwaje-gwaje, sai a gan shi ya koma 16, 15, 13, 9, wani lokaci 6. To da muka koma yanzu ya koma ina jin 3 da wani ɗigo wani abu. Saboda haka ba ma bukatan damuwa sam sam, insha Allah. Allah ya gusar mana da guba ɗin. Na malama kuma dama tuntun ana gwada nata ba ma guban sam. To shikenan, wannan dangane da ayyukan da muka lafiya da muka yi kenan. Ba mu ɗauka abin zai ɗauke mu dogon lokaci ba, amma ya ɗauki dogon lokaci. Duk malama ko makon da ya wuce nan sai da aka yi mata aiki a ido. To shi ne aiki na ƙarshe. Ni ma yanzu akwai wasu ayyuka da ake bukatan a yi, amma dai mun ga gara dai wannan marhalar ne mu dawo wani lokaci bayan wani lokaci ana iya koma yi. Allah da ya mun gode ma Allah saboda lafiyar da ya bamu, raya mun da ya yi ya da kuma lafiyar da ya bamu. Wannan yin Allah ne, don kowa ne kowa duk waɗannan ko likitocin da duk suka ga abubuwan da suka faru suna cewa wannan yin Allah ne, yin Allah ne. Al misali, dangane da ido na, ko shi wani likita da muka samu a can, wani Dr. Shu'aibi, wani ƙwararren likitan ido ne, ya ce lallai bayan da za a yi ƙarfe ya huda ido mutum kuma ya gani da wannan idon. Ni ko ƙarfe ya huda idon ne aka ciro shi aka ɗinke, kuma Allah ya bar da gani na. Wannan yin Allah ne. Sannan kuma har wala yau harsasan da ke ka, akwai wani likita da ya gani ihu ma ya ce bayan za a yi wannan mutumin ya zama yana da rai, yanzu ana nufin wannan yana da rai.
Harsashi har guda kuci-kuci har guda 38 a kai sun watsu wasu a ƙarƙashin ƙwaƙwalwa. To abin da mace biyu cewa wani Allah mai rayawa shi ne ya raya kawai, shi ke haka Allah shi ya halitta kuma yana shi ne mai rayawa. Sannan kuma muka lura bayan gudu da mun je batun lafiya ne, amma mutane sun dafifi sun ta biɗan mu akan wayansu abubuwa da daman gaske.
Sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan da shi ne katon mahaukaci.
Da shi ɗan gata ne tsananin rijiyar lemo sayar ko bai da shi wa in uttum udina da masu tallafa mai kan babansu zana ci.
To duk wani labari da zai zo wanda ya zai abin ya faru a cikin jama'a kuma ya zanto babu wanda yake ba da labarin sai wani mutum ɗaya, to ya kamata a yi shakkarsa. Ko ka ji wani labari an ce a Kano an yi wani abu babba, yi wani abu babba, ko a wani shahararren mutum, fitaccen mutum mai mahimmanci a ce ya rasu. Amma sai ka duba irin wannan kafofin watsa labarai ɗin na social media, sai ga wasu ne ɗaya suke ta faɗa, kowa ba ya faɗa, a dole kai shakka. Duk inda ka duba sai ga su suka faɗa. To ina sauran kafofin watsa labarai? Ai kamata su yi ta faɗa, amma ba wanda yake faɗa sai abin nan. To duk wani labari wannan ma'auni ne da zai gaya maka haka, ma'auni ne ya kamata ya zanto ya watsu. Kawai mutumin da harsashi 38 za su shiga kansa, ya kamata kafin ma a je ana wani gwaje-gwaje su kansu sojojin su yi ta faɗa. Kaga mutumin nan harsashi 30 amma mutumin nan kansa lafiya. Ya kamata sojojin ma da suka yi abin a ji suna ta magana. Da wani abu ne da dole dole ya baka mamaki. Sannan da suka kwashe shi an kai shi wani guri, can ma duk inda aka kai shi jama'a ne, ba shi kadai, duk inda ya rayu da jama'a yake, harsashi 38 ya shiga kan mutum. Ba ƙwanzane, ba komai, ba. To duk wani labari wanda ta tawafaru himamu ala naqli. Kuma yanzu yadda social media take yada abin nan, ko su can Iranawan ai suna yada labarai kuma ana yada shi, da su ma sun ta yada, da duk mun ga gani jaridun Iran duk sai ta bugawa. Gashi an ga wani mutum da su ma duk ƴan uwansa ne masu ƙare-ƙaren, amma kuma wannan ƙarya ta girma ce ba za su iya ta ba. Su ma sun saba irin wannan, to amma wannan ta musu girma gaskiya, ba lalle su iya ta ba. To ƙa'ida ce wannan, duk abin da ta tawafarul himam ala naqlihi, ana so a ji irin labarin kowa ya ta faɗa, ya ta faɗa, saboda wani abu ne da ya riga ya bazu ya bayyana, amma sai mutum ɗaya da yake ta maimaita shi, ta maimaita shi. A dole kai dole in baka ce ƙarya yake baka yi tawakkufi, ka ce kai ni dai na tsaya nan.
Amma su yanzu ba su da wani aiki sai izgili da wayannan. In ka faɗi magana sai su murgura sai ka ce kaza. In ya lafa su ɗauko wani su ce ka ce kaza. Ji lokacin da suka yi ta surutu wai gashi na Zakzaki ya ce ya dawo da idonsa. Wato kamar an fincike idon ne sai na ɗauko idon na dawo sai ya zauna da haka na ce. Kamar haka na ce, ni kuma ba haka na ce ba, ai maga interview na nan full. Na yi magana amma kwashe idon an zuba. Shi ya fashe ne wannan. An kwashe shi an watsa. Aka yi ciko don kada idon ya kwarmin idon ya tsuke. To kuma yanzu ga wani izgili wai wai kaji wai harsashi 38 a kansa. Wai harsashi 38. Da Allah haka na ce? Harsashi fa zaka ga wani fa yayi girman babban yatsa ko? A tsawonsa wani ma bai fi ba. To za a harba mutum 38 a kai? A daidai ina za su shiga? Ya san ba harsashi na ce ba. Ya sani sare. Baraguzai na ce har na ce ‘yan kuci-kuci. Amma wai a harsasai na ce. Sai suna wato ya zama abin dariya. Kuma ya ma fi haka nan a da lokacin da aka sami 38 ɗin daga baya ne. Da farkon abin ya wuce haka nan. Domin shi harsashi in ya fashe Cikinsa shi ne abin da ke fita, shi kuma ke barna. Don harsashin yana da hawa-hawa, yana da kwasfa wanda an harba ya kan faɗi waje, shi ne akan je aka tsance shi in sun yi harbe-harbe. To kwasfansa kenan, gidansa zai faɗi ya fita. Sannan shi wanda zai fita ɗin shi ma a dunkulalle ne haka, in bai fashe ba to shi ma ba zai aman guba ba. An fahimta? Kamar yadda malama kace tana da bulda guda, shi kammalalle ne guda bai fashe ba, don haka san ba aman guba a tare. Ya zauna a wani wuri. Sau da mutane sukan zauna da guba da harsashi ya ma daɗin gaske. An fahimta? Amma in ya fashe to ya fi haɗari. In ya fashe abin da ke ciki ya fito, to shi kuci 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 suke, wasu kamar ba su mai kai ma girman 'ya'yan gero ba, amma iri iri ne. Akwai lokacin da suka yi harbin na Kudus dai, akwai wanda muka ce mutane, jama'a, duk wanda ya san yana wurin ya zo, domin harsashi ba lalai ka san yana jikinka ba, sai an yi scanning sai a gani. Sai mutane su muka ce har jama'an gari su zo a duba, sai ko da yawa suka zo, sai gashi ana samu a cikin su. Mutum ba zai san ya shiga cikin shi ba, dan ƙarami ne. In ya shiga don tarwatsewa zai sai nan ƙanana ƙanana sai su kuɗe. Sun yi su ne musamman, kuma suna da guba, suna da guba. Don kuma shi su yan SS suka ce ainihin wanda suka cire a ido na yana na a hannun, sun ce yana da guba. Suna ma mamakin yadda ainihin idon yawansu yan kuci-kuci, wasu kaman suna da ɗan faɗi kaman kaurin ba mai ma kai reza ba, yan kuci-kuci kuma yana da kaifi, wasu kuma yan dunkulallu haka nan iri-iri ne ake loda su a ciki, in sun shiga su bazu. To wai aka ce wai ya sashi irin da 38, ce a in dai ba harsasai ne manya guda ta 20 don ba guda ta ina za su zauna a wani kan. Kuma idan kai ka tabbatar cewa ni da nake magana, ka tabbatar har ga Allah ni ba mahaukaci ba, kuma lalle in kana da hankali ka san na fi ka hankali, kunda tunda na girme ka, na fi ka karatun addini, na kuma fi ka karatun boko. Bayan za a yi magana da bai da ma'ana har kai ka izgiri da shi. Waya za su yi 38 ce baraguzai ne haka nan, kuma cikin ikon Allah sun riƙa bacewa. Wasu sun ɓace ne sosai, wasu kuma har na tambayi, akwai wani neurologist, na ce masa da yake ya ce da ya duba yana kallon hoton ya ce a ai wasu sun shiga ƙarƙashin ƙwaƙwalwa ne, taɓan ƙwaƙwalwan da suke shi sa kake jin zafi. Sai na ce baya da za a yi a kwashe su, sai ce sai dai in za a ɗaga ƙwaƙwalwar ne a kwaso. Kasa akan buɗe kan mutum a ɗaga a kwaso, akan cire trauma. Ko a rashin Allah mai mashi operation irin wannan, sai a ɗaga buɗe kan da ya ɗaga ƙwaƙwalwa. To sai ce sai dai ko in haka nan za a yi. To kuma ina tsare ne a hannunsu a lokacin. Sai na ce to bayan za a yi su fito, sai ce yana da wahala saboda ta inda suka shiga, sai dai ta inda suka shiga da su fito kuma zai wahala don ba wata hanya za su fita. Sai ni shiru, na ce masu to yanzu ya kenan? Sai ce min sai dai suna iya kuɗewa a ƙashi. Ka gane? Ya ce za su iya kuɗewa a ƙashi. Sai na ce in suka kuɗe a ƙashin ba za su aman goba ba? Sai ce a in suka kuɗe a ƙashi, ƙashin ya rufe su, sun zama ɓangaren ƙashin kuma ba su yi. Sun ce to Allah ya taimaka. Kuma sai cikin ikon Allah sai suka kuɗe a ƙashin wannan da takarofi. Shi ne wani bayanin, kuma shi ne ma bai da yaman bayanin da na gansu. Sai ku ya zama kuɗewan suka yi suka ɓace a ƙashin. Ko kuma kusan kuma ga tushu ɗin ƙwaƙwalwa ya fi zama delicate a kan ƙashi ko, amma in ba ikon Allah ba, idan akwai ƙaraguzan sai yan kuci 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 yana taɓan ƙwaƙwalwa, ina kuke gani ya fi sauƙin ya shiga, ƙwaƙwalwa ko ƙashi? Ta amma ikon Allah sai suka shiga ƙashin ya ɓace. Domin inda zai tafi ƙwaƙwalwa, it means zai sabbaba kansa kenan, ƙwaƙwalwan za ta shiga lalacewa, an gama kuma mutuwa kenan. Amma da ke Allah ta'ala mai rayawa shi, wato na lura kan mutanen nan suna jin haushin Allah ya bana da rai.
Sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Zakzaki mu makon ya saba mu ji kare ya yi mahaushi kawai waya ka ce wanwan kai ne mahaukaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Ga abin da aka yi ni saboda shi na bai sai karo da tallafi. Yaushe za na ji tsoron me bai maza duwawu dan lomar da za ya ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Kai idan tsoro kaka ji ka ja da baya, dama zaki kan fita ya yi farauta, in ya ce ya bar wa ungulaye yar tsokar da za su ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Mai gaya wa jini na wuce mai zulfi kare baban Zainaba Imam Ali, in ya rabki maki manzo munafukai su ce wannan zalunsa hankaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Mai gaya wa jini na wuce mai zulfi kare baban Zainaba Imam Ali, ya rabki maki manzo munafukai su ce wannan zalunsa hankaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Kan da har in ka yarda da masu baka goyon baya ko cikinmu ne ka ƙara tafo sai da kai da su ku ga in riba kanmu za ku ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Akan Zakzaki ba ma shakkar uban uban kowa, ko da uban ku ne ku ce masa kar ya sake ya ja da Zakzaki, in yayi fuskarsa za mu ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Ku sanar da wabe su ja wa sani kunne, in ƙawanarsa sun kai mulki ko gata ya taɓa Zakzaki, Uzairu ubansa zanaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Dan kan Allah ya yi ni domin na kara baban Hamadu da Amadi, baki ya saka rezar da ko kana da tauri na goga ta za ta ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Mu akan Zakzaki ba ma shakkar uban uban kowa, ko da uban ku ne ku ce masa kar ya sake ya ja Imamu, in yayi mu fuskarsa za mu ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Kan da in ka yarda da masu baka goyon baya ko cikinmu ne ƙara taɓo sai da kai da su kuga ni kan baban ku zana ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Cikin tafiyar tsayir muna da jahilai, muna da masu ilimi, kowa da akwai ranarsa, kuma in ya cillo ma kwallonsa za ya ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Muna da mahaukata da masu hankali, kowa aikinsa za ya zo. In ka ya wuka kama ko makiyinka sai ya ce zalinka hankaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Ku yi naku muna namu, muna mu kwayyata zo kan tsayin mu mai da shi. Rabon da ya sha duka shi za ya soki sayi ko katon mahaukaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
An kashe mata ‘ya'ya, an kashe shi, an kashe mata ta yi zina sufiya. Fatawa ta wahabiya da sun ka baiwa sojoji zalinsa sun kaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Laital khabaru an ce kalmu ayyana ko iyana faɗar na rijiyar lemo kun sa an harbi Zakzaki kuma yau fuskarsa za ka ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Haushin Allah kuka ji kun kashe shi, Allah ya tsamar da Zakzaki a hasidu humud ina ya caka an kaɗu sai kayan ku za ku ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Kun kashe Allah ya ce ya tashi dan akwai aiki an yi shi dan shi ne. Kun zub da jini da yawa maza da mata yaran mu ƙanana kuci kuci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu ku karasa mai na faɗa wanda ilahu bai faɗa ba ko zalinsa hankaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Sannu ayatul lahi Imamu Zakzaki Ibrahim jinin Ali wallazina takhadu ayatul lahu zu'an kan babansu zanaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
In raddi hauka ne raddin da rabbi yi wa wasu jama'a ku bincika suratul alaki kalami sannan tabar da ko ku fuskarsa hankaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Idan mafaɗin magana wawa ne wadda ya ji ba zai zamka masa ba, wanda za ya bari ya bari ya taban bari fuskar sai rarin kaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Kan da har wawa ne yarda da masu goyon bayan ka a midiya ko Yahuda wanda suke zugo ka kan mutuncin jagora ka rinka ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Daga nan kuma yayi tafiya ya dawo wahabiya sun tsara manhaji wai daga sama zuwa ƙasa faɗa da shi'a da mutuncin sai su rinka ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Kan da har shi ne zakaran gwajin tabi na sabon minhajin wahabiya ta addinin fashin da shufa'a da bogin addinin su sun kaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Man tataba fil qawmi fa huwa minhu soja yana harbi da bindiga wahabi yana suka da kazafi mu kare ku ce zalin su hankaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan
Ga abin da aka yi ni saboda shi na bai sai karo da tallafi. Yaushe za na ji tsoron me bai maza ɗuwaya dan laumar da za ya ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan da shi ne katon mahaukaci.
Kai idan tsoro ka gaji ka ja da baya, dama zaki kan fita ya yi farauta, in ya ci ya bar wa ungulaye 'yar tsokar da za su ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan da shi ne katon mahaukaci.
Mai gaya wa jini na wuce mai zulfi kare baban Zainaba Imam Wali ya rafki maki manzo, munafukai su ce wannan zalinsa an kaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan da shi ne katon mahaukaci.
Kan da in ka yarda da masu baka goyon baya ko cikinmu ne ka ƙara taɓo sayar ka ga da kai da su, ni kan baban ku zana ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan da shi ne katon mahaukaci.
Mu akan Zakzaki ba ma shakkar uban kowa, ko da uban ku ne ku ce masa kar ya sake ya ja imamu, in ya ja fuskarsa za mu ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan da shi ne katon mahaukaci.
Man tajaba bil qaumi fa huwa minhum, soja yana rabi da bindiga, wahabi yana suka da kazafi, mu kare ku ce zalunsu an kaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan da shi ne katon mahaukaci.
Rabbi bai jun adala da radin da na wajen kare aikin mujajidi daga Adamu ka'in Fatima Zulata ne da su ribar su san kaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan da shi ne katon mahaukaci.
Assalamu ala nabi Zamzami dan Abdu da Amina, salamu ala Haidar Ali, lahira ma ta dalilin ka za mu ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan da shi ne katon mahaukaci.
Assalamu ala sai da jababa jannati.